Littafin Sirrin Romantic kashi na 19. Wani irin tari ne ya sake Oga Fora bayan Zaid ya ƙwara mata ruwa ta farka, sai wani ƙanƙamewa take yi kamar mai shirin ɗaukar rai. A mugun zuciye Maman Niyami ta yi kanta tare da cakumota ta miƙar da ita zaune. "No my daughter, please, ki barta," cewar sarki. Kamar ya ta barta? Ai dole ta miƙe ta yi mana bayanin me ya kawo mijin Christopher gidan nan kuma a ɗakinta, Mom Delson ta faɗa a cikin hasale. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Maman Niyami ma cikin ƙunar rai take faɗar, "Wallahi baki isa ba ki mutu ba, ba tare da kin amsa mana dukkan tambayoyinmu ba, duk da kasancewar wasu ma su amsa nasu iya abin da ya faru. Amma wallahi sai kin yi min bayanin da bakinki, muguwar tsohuwar azzaluma mai zuciyar kafiran farko. Ki gaya min me ya raba ni da 'ya'yana, me ya fito da mijina daga masarautarsu, me ya kai ni garin da ba nawa ba, na manta da ahalina da addinina da komai rayuwata na tsawon shekaru. Waye ya kawo Hannatu a nan Oga Fora? Ki yi min bayani." Ta ƙarasa zancen tana wani irin kuka mai taɓa zuciya. Kowa a wurin shiru yayi yana binta da kallo. Tausayin masu kuka na yi, masu alhini na yi. Wani irin numfashi Oga Fora ta sauke, kana ta ce, "Au, tambaya na kike yi Christopher? To ki sani na tsane ki, na tsani iyayenki da suka kawo ki duniya, domin su ne suka baki damar shiga wannan addinin naku. Ki sani tun ranar da kika auri wannan musulmin na fidda ki daga cikin zuri'ata, kuma nake neman hanyar hukunta ki daga ke har wancan mijin naki da ya raba mu da ke. Ina cikin wannan baƙin cikin ko fita ban yi ba, kawai sai ga ki da haifuwar yara har uku da musulmi. Tun daga wannan ranar na ɗauki niyyar koya miki hankali daga ke har wancan shegen mijin naki. Haka ya sa bayan abban shi ya rasu sai aka fara tunanin naɗa shi sarautar su. Da wannan damar na yi amfani wurin salwantar da shi. Cikin sauƙi ni ce na yi mishi sihirin da ya bar gidan a cikin dare ya zo nan wurina nake azabtar da shi. Ni ce na yi miki sihirin da kika bar gidan babu shiri. Ke ma a nan na so kawo ki amma ruhinki ya yi min kafiya. Haka ya sa na yi amfani da wasu mutane suka sanya irin kayan gidan sarautar. Na ce su kashe min yaranki amma ke su barki. Haka ya sa suka bibiye ki, sai dai ba su sami nasarar kashe yaran ba. Ganin hakan ya sa na ɗauki ki can wani gari na cire miki tunanin sake waiwaitar gida. Haka ma na cire miki wannan addinin a ranki, kika koma mara addini. Sannan na saka miki tsanar duk wani musulmi namiji da zai tunkare ki. Da ƙarshe na kama wata hadima wadda ta kuɓutar da ɗaya jaririyarki, na haɗa ta da shi mijin naki nake azabtar da su." Wata irin dariya ta sake wanda ta game ilahirin ɗakin, wanda da gani ka san alamun hauka duk sun bayyana a gare ta. Kana ta ce, "Duk kin san me yasa na yi hakan? Na yi ne sabida haɗa ku husuma a cikin ahalin mijin naki gabaki ɗaya. Kowa zai rinƙa zargin wani, har ke za ki riƙa zargin su, su ma za su riƙa zargin ki. Daga cikin su ba wanda zai ƙara yadda da wani. Tunda a lokacin da aka fara zancen naɗin sarautar mijinki ya ɓata, kwana 3 tsakani ke ma kika ɓata, kuma mutanen da suka bibiye ki irin kayan hadiman masarautar ne. Kin ga kuwa babu sauran yadda tsakani.
Ta wannan hanyar na yi amfani na kuɓutar da kowa a familin mijinki. Sun raba ni da jikata, ni kuma na haddasa musu baƙin ciki da ƙunci a rayuwa kamar yadda suka ɗanɗana min. Haka take ta tirƙan dariya, da gani ka san ta zare. Duk wanda ke wurin da kallon tsana yake binta domin ta tabbata muguwar tsohuwa kuma mushrika. Dukkansu an rasa wanda zai ce mata komai. In ban da kuka babu abin da su Goggo Iyami da su Tima, Mom Samira, Maman Mary ke yi. Duk wanda ke wurin mai ƙaramar zuciya sai da ya ji kuka ta kama shi. Idon Oga Fora ya tsaya ta yi dariyar da take yi ta wani haɗa rai kamar ba ita take yin dariya ba. Nuna Maman Niyami ta yi da yatsa kamun ta ce, kuma wai duk wannan wahalar da na sha wurin nan, wannan aikin sai da na zo matakin ƙarshe aikina za ki ɓata min shi, domin aljani Ola ya gaya min duk ranar da kika sawo ƙafarki a masarautar nan komai zai wartsake. Shine yanzu kika kwaso jiki kika zo har da zo min da wasu musulmai bayan yau ne rana ta ƙarshe ta aikina. Za a naɗa Daniel a sarauta kuma zan kashe mahaifinki na ba wa aljani jinin shi, shine zaki wani zo. Ta faɗa da ƙarfi tana yowa kan Maman Niyami, wanda kafin ta ƙarasa tuni Khadija ta danƙo ta tare da yin cilli da ita sai da ta daku da kujerar falo. Dukkansu da kallo suka bi ta domin sun ɗauka Niyami ce, sai suka ga saɓanin hakan. To dama mai haƙuri bai iya fushi ba. Tunkaranta Khadija ta yi kamar wata zakanya, kafin ta ƙarasa Tima ta taimaka mata. Ƙasa ta yi wani ta ɗauki wani tebur ta zabga mata a falo, sai kawai ta faɗi a ƙasa zubit. Sake ɗaukar ta Khadija ta yi ta wanke ta da wani wawan mari a gigice. Mari ta mata a hasale tare da faɗar, mu ma mun ishe ki mushrika mutumiyar banza. Musulunci shine abun haushinki a gare ki, to wallahi tallahi sai dai ki mutu. A haka za ki mutu da baƙin ciki da kike tunanin mamarmu ta saka miki. Bayan mu Allah ya wanke mana zukatunmu, kika saka mana kuma kika yi mana wannan abun ɗin ba wani dalili. Ba wani dalilin da ya sa za ki tsani musulunci. Kafiran banza, matsiyaciya mushrika. Ta ƙarasa tana kuma ɗago ta za ta gara kanta a jikin kujera. Cikin sauri Niyami da ke ta huci ta sa hannu ta kafe ta tana ƙare mata kallo yadda ta saka su yin rayuwa kamar wasu almajirai ana yi mata gorin addini ta sa ta taso cikin ba musulma ba. A nan take wani ƙololuwan baƙin ciki ya ƙara rufe ta. Duk wannan uban dukan da suke yi mata an rasa wanda zai zo ya ƙwace ta a wurin, sai yanzu da Niyami ke mata wani irin kisa da ya dace da ita. Sa'annan Uncle B ya taso zai karɓe ta a hannun Niyami yana faɗar, wai baku da hankali ne, idan kuka kashe ta fa? Dalla malam ja baya ko mu dawo kanka. Wani irin duhu ne ya gani wanda ya hana shi ƙarasa faɗar abin da ya yi niyyar sakamakon mugun marin da Niyami ta ɗauke shi da shi hannu biyu-biyu. Cikin mugun rashin mutunci da ya ji na rashin son magana ta ce, to dama wa ya gaya maka ba kashe ta za mu yi ba? To in ma baka sani ba ka sani, kashe ta muke so mu yi da hannunmu yadda za ta ɗanɗani ɗacin ran da ta jiyar da mu da mahaifiyarmu a matsayin wanda ba ta da addini, ba ta da cikakken imani.
Dole ne kuma mata hukunci daidai da abun da ta aikata. Ta mana rashin mutunci tsawon shekara da shekaru. Ta ƙarasa zancen tana yi wa Oga Fora wani irin muguwar shaƙa wanda za ta yi saurin kai ta lahira. Kukan kura Uncle B ya yi bayan jin shi da ganin shi sun dawo, yana shirin riƙo Niyami. Na ga hannunka a jikin matata in dai ka cika namiji kai. Suka tsinkayo muryar Zek. Cak Uncle B ya yi yana kallon Zek domin ya san ko kiɗe-kiɗe ake yi mishi bai isa ya jayayya da wannan basamudan ba. Oga Fora kuwa ƙoƙarin mutuwa kawai yake yi. Cikin takaici Waziri ya dubi Zek ya ce, "Zirƙibilu, yi haƙuri ka janye matarka kar ta kashe ta, ku bar ta da hukuncin Allah da ya tanadar mata a kanta don Allah." To Abba, amma wallahi ba don ka yi magana ba sai na kashe ta kuma na kashe banza, daga nan sai na ga idan akwai uban da ya isa ya ɗaure ta a duk faɗin Najeriya. Haka ma, amma ka yi haƙuri ka janye ta my son, cewar Daddy. Sweet wife, ku bar ta kawai, hukuncin Allah shine hukunci mafi daidai a tare da ita, ta je ta gani, ya faɗa tare da janye matarsa. Aiko ita ta faɗi luwu a ƙasa sumammiya. Ido ya waro a mugun razane ya ce, "Aisha, Aisha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Please Aisha, wake up Aisha, Aisha." Gaba ɗaya a gigice cikin sauri dukansu suka yo kanta suna salati. Haka ya sa Mom da son cewa ya shigo da ita bedroom ɗinta. Cikin tashin hankali ta nufi bedroom ɗin Safiya. Girgiza ta ake yi amma ko motsi. Yana gab da shiga bedroom ɗin ya jiyo yana kallon Uncle B da rikitattun idanuwansa ya ce, "Wallahi wallahi na rantse da Ismul Azim idan wani ya taɓa min matata sai na kashe shi. Please mu je bro, ka bar shi kawai a haka." Duk da yadda tsohuwar tasu ta koma haka, hakan kaɗai ya ishe su ishara, cewar Zain yana ƙoƙarin tura Zek cikin bedroom ɗin. A kan bed ya ajiye ta, shi ma ya zauna riƙe da hannunta yana muzurai. Gabaki ɗaya ya rikice ba yadda Mom Delson ba ta so ya fita ba saboda ta samu ta yi aikinta ba, amma ya ƙi. Da ƙyar aka samu aka fito da shi. A nan falo kuwa tun da Oga Fora ya samu aka karɓe ta a hannun Niyami ya shiga fisgar kayan jikinta tana ihu tana dariya tana faɗar sai ta kashe Christopher, sai ta kashe musulmai. Haka take yi tana ta kururuwa tana ƙarawa sosai. Yaranta suka so hana ta abin da take yi amma sun kasa, sai da ta cire komai ta koma tsigidir kana ta kwasa a guje tana ihu ta fita. Haka 'ya'yan nata suka mara mata baya suna neman taro ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ya sa mu fi ƙarfin zukatunmu. Amin summa amin. Sosai Mom Dalson ta yi ƙoƙarin ganin ta ceto rayuwar Niyami, amma abun ya faskara sai da suka jingina da hospital. Bayan an samu an samo numfashinta ya dawo, suka jona mata drip, kana aka ɗauki jininta domin a yi mata test a ga me yake damunta. Dukansu suna cikin asibitin, kowannensu ya yi mugun shiga damuwa. Ana jiran tsammani domin kowa da abin da yake cikin ransa babu daɗi. Khadija na maƙale a jikin Zain, haka ma Tima na maƙale a jikin Daddy, yayin da su Waziri da Alhaji Sunusi kuma suna gefe, yayin da Yaya Isifa ke tare da Zek yana famar yin ƙwafa yana hararan abokin nasa. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello. A nan fa in ke so in dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai sosai.
Sannan kwana biyu na manta ban muku talle ba, tallen magani. Maganin sanyi akwai shi, maganin ni'ima, maganin gyaran amarya da kuma maganin gyaran bazawara. Ko da ace gaban naki ya buɗe, akwai maganin da za a baki wanda za ki yi amfani da shi, gabanki zai dawo ya haɗe tamkar na budurwa. To akwai magani kala kala, akwai na ni'ima, akwai na ƙanshi, akwai na morewa, akwai na caccaskalewa. Amma maganin nan fa na mata ne wanda suka amsa sunansu mata, ba wai muna mata ba. Kun san matan kala biyu ne. Akwai masu gyaran jikinsu, akwai kuma marasa gyaran jikinsu. To ina magana ne da masu gyaran jikinsu wanda da zaran suna aiki da maganin nan yadda ya kamata, mijinsu a ko da yaushe ya zo shigansu zai ji su cip cip a matse, zai ji da ƙyar yake samun shiga hanyarsa. Sai ya yi da ƙyar sannan ya shiga. To wannan ai ta fi zama matan gida. Ba wai kana zuwa turus ya wuce, turus ya wuce, turus ya wuce ba. To na gode sosai. Saboda tsaro ba don tsoro ba.